Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Hauwa Shehu Adam. A yau muna Alhamis, 9 ga watan Shawwal na shekarar 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan Afrilu na shekarar 2024. Ƙungiyar masu buƙata ta musamman reshen Arewacin Najeriya ta koka akan yadda ake samun koma baya duk kuwa da cewar akwai shugabanci da aka ba su a fadar shugaban ƙasa. Shugaban ƙungiyar, Yarima Ibrahim, ya shaidawa Matashiya cewa wanda aka baiwa muƙamin mashawarcin shugaban ƙasa kan masu buƙata ta musamman sam baya aikinsa, yayin da ake ci gaba da samun mabarata daga cikinsu. Ƙungiyar ɗalibai ta Najeriya ta yi kira da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya dakatar da ministoci da mashawartan da ba sa aikinsu yadda ya kamata. Shugaban ƙungiyar, Pedro Obi, ne ya shaidawa manema labarai hakan a Abuja ranar Laraba, wanda ya zargi wasu daga cikinsu da ɗumama kujera. Wata kotu a jihar Kogi ta dakatar da hukumar EFCC da kama tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello. Kotun ta dakatar da kama Yahaya Bello bayan da a farko hukumar ta samu umarnin kotu kan kama shi bisa zargin wawure wasu kuɗaɗe masu yawa lokacin yana gwamnan jihar. Jami'an tsaro haɗin gwiwa da rundunar soji da DSS da sauran jami'an tsaro sun yi nasarar kuɓutar da mata biyu da aka yi garkuwa da su a jihar Kebbi. Daraktan kula da harkokin tsaro a jihar, Abdulrahman Usman, shi ne ya bayyana haka ga manema labarai a wani taron manema labarai da aka yi a jihar. Babbar kotun jihar Kano ta bayyana tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da cewa ya daina amsa sunan shugaban jam'iyyar APC na ƙasa bayan da ta tabbatar da dakatar da shi. Tun a ranar Litinin wasu daga cikin majalisar zartarwa na jam'iyyar mazaɓar Ganduje suka bayyana dakatar da shi bisa wasu dalilai. Iya takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran kuma ya sada ni da Abubakar Murtala Ibrahim. Ni da na karanto, Hauwa Shehu Adam, ke fatan za mu yi lafiya.